يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن شاء الله za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 8. Fadin Allah Maɗaukakin sarki, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Yanzu wanda aka ƙayatar mishi da mummunan aikinsa, sannan ya fara ganin wannan mummunan aikin a matsayin kyakkyawa gare shi. Yana daga cikin tarko da shaiɗan ke jefa wa ɗan adam shine ya zayyana mishi, ya saƙa mishi mummunan aiki ya zama kyakkyawa a gunsa. Kamar yadda muka ambata, da yawa daga cikin bayin Allah akwai ababen da sun sani cewa sabon Allah ne, amma waɗannan abubuwan shi yake burge su. To duk lokacin da ka ɗaga ido ka ga wani abun da ka san sabo ne na Allah, kafirci ne, shirka ne, bid'a ne, wani mummunan aiki ne, amma abin na baka sha'awa, to wannan tarko ta shedan ta kama ka. Domin kada Rabbi ya ce ya anna lahum fil ardi, ya ce zan kayatar musu da sabon Allah a bayan kasa. Kenan duk abin da Allah ya haramta ya kamata ga mu'mini ya zama abin kyama. Kamar yadda Allah ya ce wa zai wa'lamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kaseerin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, sai ce wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Mu'mini ya kamata ya zama yana kyaman kafirci, yana kyaman fasikanci, yana kyaman saba ma Allah. Kamar duk lokacin da kaga waɗannan ababa kai kuma suna ƙayatar da kai, to wannan alwashi da Iblis ya yi a gaba ga Allah cewa zai ƙayatar da saƙon Allah mabayin Allah har ya zama abin da yake ba su sha'awa, to wannan tarko ta kama ka. Jama'a mun fahimta? Kamar yadda mutanen mu suke rayuwa ne a ma'aikatu da sauran wurare, wani sai ga kamar in ba wannan cin hancin kamar rayuwar ai ba za ta yi ba, albashin ai ba zai yi ba. Wallahi duk shedan ke saka maka wannan abu. Duk saka ne irin na shedan. Shi Ubangiji ai ya wuce a ce ba zai rufa maka asiri ba sai ta hanyar cin haram. Duk shedan ne. Idan kuma har da gaske ne albashin ba zai iya biya ma buƙata ba, ka ajiye ka je ka nemi wata sana'a mana. Don me sai ka hada da sabon Allah? Wannan hanzarin na albashin ba zai wadace ka ba, za ka gaya ma Allah haka ya ce to wannan dalilin ya isa ka ci haram a kansa? Mutanen Makka sun taɓa zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya gamsar da su, suka gamsu da duk abin da ya zo da shi. To ta yaya nema za ka iya musun Annabi Muhammad ka ce ba manzon Allah ba ne?
Zai yi ba.
Wallahi ba zai yi ba. Akwai maganganun da ya faɗa sai yau ɗin nan muke ganin su suna faruwa. Akwai abin da ya kan faɗa ya ce lam ara huma, ni ban gan shi ba, amma zai faru kuma mu yau mun gani. Daga cikin abin da ya faɗa ya ce shi bai gani ba, amma kuma zai faru a cikin al'umma, sai ce za a yi wasu mata da za su bayyana kasiyatun ariyatun, sun sa tufa amma ana ganin tsiraicinsu. Ya faru ko bai faru ba? Ta yaya wadda ba manzan Allah ba zai iya faɗin wannan abin ya tabbata?
Yace kasiyatun ariyat, sun sa tufa a jikinsu amma dukkan tsiraicinsu yana bayyana. Annabi ya ce lam ara kuma, ni ban gansu ba. To bayan annabi ya musu bayani, ƙarshe dai tika tiki tika tika tik da suka je kwano, wakalu suka ce inna tabi'il huda ma'aka.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Waƙalu suka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam inna tabi'il huda ma'aka, idan muka bi wannan shari'ar tare da kai, muka musulunta, muka karɓi musulunci, muka dawo imani, nutakattaf min ardina, za a ciccisge mu a cikin ƙasar mu, za a ƙwace mana shagunan mu, za a ƙwace mana gonakin mu, za a rushe mana gidajenmu. Nutakattaf min ardina, za a cizge mu daga cikin garin Makka. Kun ji amsan da suka bashi? Kaga wata maslahar su kenan ta sa suke wannan tafiyan. Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce to wannan wani irin rashin kan gadon lissafi ne. Awalam numakkin lahum haraman aminan. Allah ce to ba mu ba su damar rayuwa a harami amintacce ba, wa yutakaffafu nasu min hawlihim, duk garuruwan da suke kewaye da Makka akan kai musu hari da farmaki, amma ba a shigowa Makka. Yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ce kuma ana jawo dukkan dangin 'ya'yan itatuwa zuwa Makka, tare da cewa gari ne da ba a noma. Ko abun a garin ku ake noma shi, in ka je Makka sai kaga ya fi na garin ku wadatuwa. Allah ya ce ku da kuna shirka ma, kuna bautan gumaka, na tsare muku rayukarku, abinci ba kwa nomawa, duk inda aka noma nakan tilasta a kawo muku, kuna shirka ma na muku haka, balle da ku yi tauhidi kuma ku ce wai nutakaffaf min ardina. Duk wannan tsiyan da kake tsulawan a haka ma Ubangiji ya rufa ma asiri, yanzu kuma za ka bari ka ce yanzu kofofi da su kule? A mummunan zato kawai kake ma Allah. Wannan tunanin wallahi shaidan yake saka maka. Ko wannan tabarruji, tsiraici da da yawa cikin mata kaga suke yi, wai gani suke in suna lulluɓe jikinsu, suna sa hijabi da niqab, ba za su samu mazaje ba. Haka ne ko ba haka ba? Ai in kina tsammanin in kin fitar da tsiraici ne zai sa ki samu miji, to ba Allah ba, mazan ma baki san su ba. Haka ne. Nan na ta samu miji, ba Allah ba, mazan ma bata san su ba ne. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
والله الذي أرسل الرياح فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك.
Allahu akbar. Alladhi arsala riyaha, Allah shine yake aiko da iska, fatuthiru sahaban, iskar sai ta motsa girgije, ta motsa gajimare, faisuqnahu ila baladin mayyitin. Allah ce to sai mu kora wannan girgijen zuwa ga macaccen gari, macaccen waje. Allah ce sai mu zub da ruwan abun, fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Allah ce sai mu rayar da ƙasa bayan kekashewarta, bayan mutuwarta da wannan ruwan. Kadhalika nushur. Allah ce to haka kuma za a tada ku. Yadda muke maganan nan yanzu, in ka je ka shuke gonanka ka yi asara, saboda wajen ya mutu, ba zai karɓa ba. Ruwa na sauka wajen sai ya rayu, in ya rayu Sai ka ga tsirrai sun fara fitowa wurare da yawa cikin Alkur'ani. Allah in zai buga misali na in kun mutu za ku tashi, sai ya buga misali da in ruwa ya zuba ciyawa ya fito. Yadda ka yarda gun a bushe yake, sanadiyar saukar ruwan sama yau ga ciyayi da tsirrai da shuke-shuke. Allah ya ce wallahi kuma haka da ku tashi. Kaga ai misalin ya fito. Wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'atan.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إن قدير.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin takar Allah da cancantar Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya. Annaka taral arda khashi'atan, khashi'atan bi ma'ana yabisatan, zaka ga ƙasa a bushe ake kashe. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar ma wannan ƙasan da ruwa, ihtazzat wa rabat, sai ta motsa, sai ta kumbura. Wannan kumburin shi zai saka ga tana tsatsagewa. Shi ke ba da dama ma abin da ke cikin ƙasan ya samu hanyar da zai kurɗo ya fito. Innal ladhi ahyaha, Allah ya ce wanda ya rayar da wannan ƙasan bayan ta mutu ta hanyar ruwan sama, la muhyil mauta, Allah ya ce wallahi shi zai rayar da matattu. Zai iya ko zai iya ba? Innahu ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. A suratul Rum ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء.
Wa yunzilu minas sama'i min ma'in har masa. Allah ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Allah shine yake aiko iska idan ta kada, Allah ce fatuthiru sahaban, sai ta je ta motsa girgije, fayabsutuhu fis sama'i kaifa yasha, sai ya shimfiɗa shi a sararin sama yadda yake so. Sai ya ce wa yaj'aluhu kisafan, haka ai zaka dinga ganin shi kamar dutse yana wucewa. Wa yaj'aluhu kisafan, sai ya sanya shi yanki yanki. Wa yaj'aluhu kisafan fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. To idan Allah ya saukar da ruwan ma waɗanda yake so ya ga dama daga cikin bayi, sai ka gansu a cikin annashuwa. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Yau ne arama. Sai ya ce fanzur ila athari rahmatillahi.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Inna zalika lamuhyil mauta. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi la mublisin. Allah ce duk da cewa kafin a saukar musu da wannan ruwan suna cikin masu ɗebe tsammani, suna ganin bana damina da a yi asara, zai iya tayarwa ko ba zai iya ba. Kuma maganan tashin nan, ka dinga sa shi a schedule ɗinka kullum. Za a mutu, za a yi tashin alkiyama, za ka je ka tsaya a gaban Allah, ka dinga sa shi a cikin lissafin. Mu'minina afdal, ya ce ahsanuhum khuluqa. Yace ma annabi a cikin mu'mini waye fi falala, waye mafi daraja? Annabi ya ce mafi kyawun ɗabi'a. Inda dukkan mun nan a ce mu'mini ne a nan, Allah ya sa haka ne. To tambayar da ya ma annabi, a tsakanin mu kuma wane ne mafi daraja a gun Allah? Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi ɗabi'u masu kyau. Sai ya ce ayyul mu'minina aqyas, a cikin mu'minai wa ya fi hankali da basira? Kala sai ya ce aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, wanda Ya fi su yawan tuna mutuwa a tsakaninmu nan, wadda ya fi yawan tuna mutuwa da tanadi ma abun da zai biyo bayan mutuwa a babi na musulunci, shi ya fi hankali. Domin duk abun da za ka tuna a rayuwa ka gyara ka kyautata shi, amfaninsa bai kai ka tuna mutuwa ka gyara ba. Bai kai ka tuna mutuwa ka gyara ba. To kullum ka dinga tunanin mutuwa, ka dinga tunanin kwanciyar kabari, ka dinga tunanin tashi da sakamakon da za a baka bayan an tashi. Duk muhimmancin abun da za ka sa a gaba a rayuwa, wallahi bai kai muhimmancin wannan lissafin ba. Bai kai muhimmancin wannan lissafin ba. Duk muhimmancin abun bai kai muhimmancin wannan lissafin ba. Allah ya samu dace. Allah ya ce wallahu allazi arsala riyaha, Allah shine yake aiko iska, fatuthiru sahaban, sai ta motsa girgije kora shi zuwa ga ƙasa wacce take matacciya, fa ahyayna bihil arda ba'da mautiha. Allah ce sai mu rayar da ƙasa bayan mutuwanta, kadhalika nushur. Allah ce to haka tashi ma zai kasance. Za a kwanta, kowa zai tashi, za a zo kuma a tsiro a taso, fa idza hum qiyamun yanzuru. Haka kowa zai kada kansa daga kabarinsa ya tashi ya tsaya, sai ya daga kai kuma yana ta waiwai waiwai. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور.
Man kana yuridu izzata, Allah ya ce duk wanda yake buƙatar izza, yake son ɗaukaka, yake son daraja, yake so yayi kima, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to daraja da ɗaukaka ta Allah ce baki ɗayanta. Yanzu an gaya ma inda zaka nema ina. Ba wanda ya isa ya ɗaga wani in ba Allah ba. Duk ɗaukakar ka baka isa ka ɗaga ɗanka ba. A hannun da yawa cikin malamai zaka ji wani in yana raddi sai ce shi ba zai yi maganan wani ba don kar ya ɗaga mai darajarsa. A malam, ba zai yi ba. In kuma da ka iya ka yi maganan ƴaƴanka darajarsu ya tashi. Ba mai ɗaga wani sai Allah. Akwai wanda bai kamata a saurare shi ba saboda wautarsa. Akwai wanda in an saurare shi za a tallata barnarsa, amma dai ba maganar mai ɗaga darajarsa ba. Darajarsa ba wanda ya sai ɗaga ta in ba Allah ba. Sai Allah.
Gaskiya ne.
Shine al-mu'izzu, shine al-mudhillu. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha.
قل مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Kaji ko? Allah ya ce qul illahumma, ka ce ya Allah, malikal mulk, mamallakin iko, tu'til mulka man tasha. Yanzu matarka in za ta fita ta ce maka ina so na je anguwa, ba kai ba ne boss? Allah ya ce to ni na baka wannan dama. Alhaji Ali, inda Allah ya ga dama da yanzu kana gidan wani kai ma a zaune. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To in ya ce zai yi ka mutum ba zai yi ba ne? In yayi ka mutum ba za ka yi aure ba ne? Eh, wannan kar ka yi amfani da wannan damar kai kuma ka zalunci matarka, don kai ne mai gidanta. Inda Allah ya ga dama da ita ce mai gidan, kai ne matar. Zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. To ba laifi, ita ma tana buƙatar ta ga kannanta, yan uwanta ne na jini, sai ka bata dama ta je ta ziyarce su. Tana buƙatar ta ga baffanta, tana buƙatar ta ga iyayenta. Kar don kai ne kake da damar duka ka yi amfani da wannan damar kuma ka sata a cikin halin kakani kai.
Malikal mulk, Allah shine mamallakin mulki. Ba akwai masu mulki ba? To mulkin Allah ya ce shi yake da mallaka. Duk wanda kaga mulki a hannunsa, Allah ya bashi. Tutil mulka man tasha, Allah kana ba da mulki ma wadda kaga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana cire mulki a hannun wadda kaga dama. Wa tu'izzu man tasha, kana daga darajar wadda kaga dama. Wa tudhillu man tasha, kana saukar da wadda kaga dama kasa idan ba kowa ba. Biyadikal khair, duk alkhairai a hannunka suke. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kana da iko akan komai da komai.
Allahu Akbar.
Izza ta Allah ce, abun Allah ake neman izza.
Allahu
Man kana yuridul izzata, duk wanda yake nufin izza, yake son izza, yayi daraja, yayi kima, falillahi izzatu jami'a. To izza ta Allah ce baki ɗayan. Ba inda zaka same ta in ba a wajen Allah ba. Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Allah ce izza ta Allah ce da manzonsa da kuma mu'mini. Ai kaga imani su ma ya ba su izzar kenan. Kaga wannan rahama da Allah ya mana na musulunci, wallahi doctor, ba wani abu a rayuwa da za ka yi takama da shi ya wuce addininka.
Allahu Akbar.
Wallahi babu. Duk abin da ka ɗaga ido ka gani a duniya, wallahi ba abin da za ka yi alfahari da shi ya zama abin alfahari irin addini.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Wata ran Sayyidina Umar ya taɓa faɗan wata magana da ta zama ƙa'ida a rayuwar musulmi. Ya ce kunna azilla fa a'azzana Allahu bil Islam, fa idza ibtagayna al-izza bi ghairi al-islam adallana Allah. Kunna azilla, Sayyidina Umar ya ce da muna kaskantattu a rayuwa, mu ba kowa ba ne. Fa a'azzana Allahu bil Islam, ya ce Allah sai ya daga darajar mu da musulunci. Duk yayin Umar da kaji ake Abubakar, Usman, wala musulunci. Fa idza gaina al-izza bi ghairi islam, ya ce da zaran mun saki addini muka ce za mu nemi ɗaukaka ko daraja da wani abu ba musulunci ba, azallana Allah, ya ce wallahi Allah zai kaskantar da mu. Kar ka taɓa ji a ranka wai akwai abun da zai ciyar da ku gaba wallahi sama da addini. Duk wani abu da za ku riƙe, wallahi ribar kafa ne. Wallahi addini shine asali, domin addini na Allah ne, shi kuma Allah in kun rungume addininsa zai rungume ku. In tansurullah yansurkum wala yansuranna Allahu man yansuru. Duk abin da kuke buƙata, duk abin da za a yi, a yi karatu, a zama injiniyoyi, a zama likitoci, duk abin da za a zama, amma kar a sake addini. Wallahi ba za su riƙe ku. Fa idza ftagaina al-izza bi ghairi al-islam, ya ce matuƙar muka ce za mu nemi izza da wani musulunci, adallana Allah, ya ce za mu kaskanta mu koma ruwa. Ba dama ka yi kima, ba dama. To yanzu ga ne da al'umma su a suratu Maryam ne yake cewa wattakazu
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم.
Allah ya ce wattakazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce sun riƙe waɗansu ababa koma bayan Allah don su zama mataimaka, garkuwa, taimako gare su. Kalla, Allah ya ce bare yi ba. Can kuma wani waje ba da labarin munafukai, alladhina yattakiduna al-kafirina awliya.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Allah ya ce ayabtaguna indahum al-izza.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Allah ya ce munafukai Alladhina yattakiduna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Su suna rikan kafirai ne a matsayin majibantansu, iyayen gidansu, masoyansu, min dunil mu'minina, koma bayan mu'mini yan uwansu. Allah sai ce ayabtaguna indakumul izza. Allah ya ce izza suke nema a gun kafiran, daraja da ɗaukaka suke nema a gun kafiran. Allah ce fa innal izzata lillahi jami'a, izza ta Allah ce. Baka shi arne duk yadda ka raɓe shi, wallahi sai dai bautar da kai, amma wallahi ba zai ɗaga ka ba.
Allahu
Ba zai ɗaga ka ba.
Allahu Akbar.
Ba zai ɗaga ka ba. Sai bautar da kai. Allah shine mai ɗagawa, Allah shine mai kaskantarwa. To yanzu da kake gani ake rayuwa datta, da yawa da yawa mutanenmu an shiga ƙungiyar mafiyoyin.
Allahu Akbar.
Wayansu masu kuɗi ne, to akwai gungun ƙungiyar da sai an shiga kafin a kai waje kaza, ko ƙungiyoyi irin waɗannan na mafiyas da sauransu ne, duka don neman daraja da ɗaukaka.
Allah.
Waɗansu 'yan siyasa ne sun shiga waɗannan harkokin tsafe-tsafe, waɗansu 'yan ƙwallo ne sun shiga wannan harkokin tsafe-tsafe, waɗansu 'yan kasuwa ne, manyan masu kuɗi ne, suna da irin wannan ƙungiyoyin tsafe-tsafen. Kai har a jami'o'i akwai wadda saboda karatu da waɗansu abubuwa nasu sukan shiga irin wannan ƙungiyoyin. Wala duk ɓata lokaci kuke.
Allahu Akbar.
Akan siyasa ka je ka shiga harkan tsafi,
Allahu Akbar.
akan kasuwa, harkan ofis, duk ana ta yin waɗannan harkokin tsafe-tsafen. Duk me ake burge ka ba, bai isa izzar ta ci gaba ba. To in likita ne, ai lokacin su Imamu Malik ai akwai manyan likitoci, akwai manyan masu kuɗi, akwai manyan injiniyoyi, akwai manyan kowa. To duka yanzu ba labarin su, amma akwai labarin Imamu Malik. Kana jin a lokacin sun babu masu kuɗi ne, babu injiniyoyi ne? To duk wanda ya kwanta dama sai ya kwanta dama da ɗaukakar, saboda dama ba ɗaukaka ce mai tasiri ba. Nan ƙasan ai mun yi mawaƙa jigajigai, yanzu waye zaka je a tura maka waƙarsa? Ba in ma da yanzu suke trending, su ma duk ran da mutum ya kauce ya tafi, wadda kawai Allah ke bar mishi wannan ɗaukakar. Ka je ka karanta suratul Safar, duk annabin da aka daga Allah sai ce wa tarakna alaihi fil akhirin, wa tarakna alaihi fil akhirin. Shi yasa har yanzu yayin gaba yake likitocin da suka mutu shekara 30 da ya wuce, yau inda za a tada su a kawo su asibitocinmu, wallahi sai an koya musu aiki da waɗansu machines ne. Amma yau in Allah ya tada Imamu Malik, kawai fatawa zai kama yi. Yau inda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya taso, wallahi fatawa kawai zai. Jama'a mun fahimta? Wannan fim da yara suke yi, matasan nan da sauransu, shekara 30 a nan kasan akwai kwararrun yan fim ɗin Hausa. Yanzu ko kyauta aka ce za a tura ma fim ɗin, ba za ka kalla ba, saboda suna gushewa sai suka gushe da ɗaukakar. To don me za ka yi da ɗaukakar daren da baka nan ba ta da albarka?
La ilaha illallah.
Amma ƙoƙari kenan a duba wani titi a sa sunanka. Haka ne, haka ne.
Allahu Akbar.
Ko waɗannan bayan Allah sun Sheikh Ja'far Mahmud Adam da sauransu, kana jin za a rufe su ne? Za a daina yayin su ne? Ai da an daina yayin Malam Bakar Mahmud Gumi. Mutum zai je ya yi karatu ya riƙa, amma sai ka je na cewa shi ɗalibin Malam Bakar Mahmud Gumi ne.
Allahu Akbar.
Amin. Jama'a mun fahimta? To izza ta Allah ce. To yanzu suna nan ɗan neman ɗaukakan, wani da comedy wai yake so ya ɗaukaka. A kana ɓata lokacin ka ne. Kana ɓata lokacin ka ne. Da comedy da fim ka ɗaukaka. A kai ka dai trending kawai. A dai ganka. Amma wallahi ɗaukaka ta Allah ce, matuƙar ba ta gun Allah ka bi ba, wallahi ba za ka samu ba.
Allahu Akbar.
Wallahi ba za ka samu ba. Amin. Matukar ba ta gun Allah ka bi ba, wallahi ba za ka samu ba. Saboda haka ita ɗaukaka, izza, ana samun ta ne ta hanyar kyautata alaƙa tsakanin bawa da Allah.
Allahu Akbar.
Yadda sai na Umar ya faɗa haka ne. Da yawan sahabban nan, rayuwar da aka yi ta jahiliya, su ba kowa. In wannan ya aihu ya sa sunan wancan, in wannan ya aihu ya sa sunan wancan, saboda Allah ya wanzar musu da wannan darajar.
La ilaha illallah.
Saboda Allah ya wanzar musu da wannan darajar.
Sannan ka kiyayi a maka jarrabawa.
Na'am.
In za a tuno wani layi na saba ma Allah, za ka faɗo wa mutane a kwakwalwarsu. Ka guji wannan, ka guji wannan. Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Daraja da kima ana samun ta ne a wajen Allah. Fa innal izzata lillahi jami'a, izza ta Allah ce baki ɗayanta. Duk wanda ya samu wata daraja ko ɗaukaka ba ta wannan layin ba, to wannan ɗaukakar za ta zama mishi musifa duniya da lahira.
Allahu Akbar.
Akwai waɗanda su suna so samu ɗaukakan ne, za su yi waƙa ne da mata, suna runguman mata, suna kaza. Me damuwa su? Ɗaukaka. Wani zai je yana shan ruwan kwata, me yake so? Ɗaukaka. A lissafin ne ba a maka da kyau ba, lissafin ne ba a maka da kyau ba.
Allahu
Duk abu in na Allah ne. Yanzu ga aran ma, kaga alƙur'anin kan nan, duk taron nan wallahi ba wanda bai so a bashi. Haka ne? To duk taron mun nan kuma, duk wata baiwa da Allah ya ma wani a cikin mu, inda za a fito da ita fili a tallata ta a taron nan, sai an samu wanda zai ce shi bai mishi ba. Wannan medical doctor ne, akwai wanda inda za a bashi kyautar course ɗin zai ce shi yawa, shi ya gode. Duk abin da ka ɗaga sai ka samu wanda bai mishi ba, amma duk inda ka ga musulmi yana son Alkur'ani, yana shiga yana fita. To don me za ka bar wannan ka kalli abin da Allah ya ma wani har ka ji wai ya fi ka? Ai Allah ya maka abin da ya fi nashi.
Gaskiya ne. Allah.
To daraja kenan, Allah ya ma daraja sai ya maka da gunsa. Kai naka kowa yana so, kowa yana so ya haifi ɗansa a ce shi ma yana karatun Qur'ani irin arama.
Allah. Gaskiya ne.
To amma duk aikin da kake, ba kowa ba ne za a ce ɗansa ya yi irin aikin kan ya ce shi ma yana so.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Kuma duk yadda kake ganin nagartan kayanka.
La ilaha illallah.
Jama'a, mun fahimta? To shi yasa har almajirai zaka ga waɗansu ga su Allah ya musu baiwa, ya ɗaga darajarsu da kalmominsa, amma sai kaga suna kwaikwayon 'yan duniya a rayuwar duniya. A daraja ba za ka samu daraja da riga ba, duk wankanka abin da Allah ya baka na addini shine daraja. Ba za ka yi daraja da mota ba, ba za ka yi daraja da karya hula ba. Wannan ado ne, gaye ne, ka yi kayanka, amma kar ka ɗauka wai hanya ce da wai ita za ta samar maka da daraja.
Allahu
Annabi ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, komai nashi fes fes ne, yuhibbul jamal, kuma yana so ya ga komai fes fes, tsaf tsaf. Amma daraja ta addini ne. To sai ga mutum yana ɗan raɓewa, yana so shi ma ya shiga layin ɗan duniya. Ai kana shiga layin su ka faɗi. Allah ya baka addini, a ce wannan bai burge ka ba, su ba su yi sha'awar naka ba, ka je kana sha'awar rayuwarsu. Jama'a, mun fahimta? To kai godiya ma Allah akan ni'imar musulunci.
Allahu Akbar.
Ba wani abu mai tsada a duniya da Allah zai maka na arziki kamar musulunci. In Allah ya maka musulunci, ya ma komai a rayuwar duniya. In Allah ya maka imani, ya ma komai a rayuwar duniya. Duk kuma abin da zai biyo baya, to wannan kawai ribar kafa ne, amma ginshikin shine imanin ka. Yi takama da musuluncinka, ka yi takama da almajirancinka, ka yi takama da ustazancinka.
Allahu Akbar.
Ka yi takama da neman ilimin addininka, shi ma ya yi takama da abin da yake gaba gare shi. Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Allah ya ce fa innal izzata lillahi jami'an ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Zuwa ga Allah kalmomi masu daɗi suke haurawa. Al-kalimu at-tayyib, la ilaha illallah. Al-kalimu at-tayyib, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim.
Na'am.
Al-kalimu at-tayyib, al-Qur'an. Al-kalimu at-tayyib, al-istighfar. Al-kalimu at-tayyib, duk abin da za a faɗa na ambaton Allah da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana ce mishi kalimu tayyib. To ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib, Zuwa ga Allah kalmomi masu daɗi suke haurawa. Allah yana ina?
Sama.
Wal amalu salihu yarfa'u, sannan ayyuka kuma na ƙwarai su suke haurawa da waɗannan kalmomi masu kyau ɗin, domin in kai kalma kuma babu aiki, to babu kalma. Shi yasa imani akan furta a baki, a kudurce, kuma yayi naso a cikin gabobi. Innal ladina amanu ne wa amilus salihati. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce ma wata kuyanga ba za ba kya. Annabi yake ce mata Allah ai Allah na ina? Tace Allah na sama. Yace ku inda ta mu'mina ce, ta san inda Allah yake. Annabi ya ce ba ku amince da ni ba, alhalin ni aminin wanda yake sama ne. Wa kenan?
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allah ya ce wallazina yamkuruna sayyi'ati, waɗanda suke kulla munanan makirci, lahum azabun shadid. Allah ya ce suna da azaba mai tsanani. Karka yadda ka samu kanka a harka ta makirci.
Na'am.
Shi makirci yana daga cikin shu'umcinsa dawowa kan wadda suka shirya shi. Duk ruwa da kaga yake cin 'yan siyasan nan, da su aka zauna aka kulla ma waɗansu sharri da makirci. Za a zo a rufe ƙofa, haka ne Alhaji Aliyu, a ce to wai waje ka nan ya zamu yi ne? A ce to ai matsalar wajen su wane ne? To yayi da ai a ce a shirya, a shirya, a shirya, sai sun gama yakan wancan da suka shirya ma abin da suka shirya, sai ta zo ta fashe a tsakaninsu. Eh, to karka yadda a zauna a shirya ma wani sharri, wani makirci. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Allah ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci bai sauka akan kowa sai kan wanda suka shirya shi. Kuma ka ɗauki wannan a matsayin assignment, duk ran da ka ci kafan wani, ka nemi diary ka je ka rubuta da komai. Wannan abun za ka ga ya dawo maka, wallahi zai dawo. So a ofis ne aka shirya da kai, aka shirya ma wani gadar zare, koransa za a yi, ko query za a rubuta mishi, ko wata kai ka kai tsaye gumin ma, da duk abin da za a yi. Yaro ne a shago aka kulla mai duk abin da za a kulla mishi. A'a, kai kawo kika yi, kika kashe auren wata, duk abin da aka yi, in dai makirci ne aka shirya ma wani da kai, wallahi zai dawo. Yau ai tun da Allah ma ya ce zai dawo, zai dawo. Wallahi zai dawo. Kana zaune zai zo ya kwankwasa maka, ya dawo, ya dawo. Karka yadda. Wadda taku ta zo ɗaya ku yi, in taku ba ta zo ɗaya ba ya yi harkarsa, hakokin musulunci ya haɗa ku. Amma kar ka koma duk inda ka zauna kana zagin wane, kana sukansa, kana faɗin munanan maganganu a kansa, don kawai ka zubar mishi da mutuncinsa, don kawai ka ɓace shi, ko don ka sa a kore shi a wajen aikinsa ko kuma a kasuwarsa ko a gun sana'arsa. Ba ruwanka da shi, ba kai ka yi shi ba, rayuwarsa ba a hannunka take ba, kuma kai za ka mishi hisabi ba, da kuma kai za ka mishi hisabi ba. To na biyu sai hasada. Ɗaya daga cikin magabata ya ce shi duk cututtukan zuciya babu wacce ta cinye kamar hasada, domin ita he ta gama gasa wadda yake ɗauke da ita kafin ta je ta taɓa wadda ake mishi. Ka san yanzu wani haka kana jin haushinsa, tukunna shi bai ma fara sanin kana jin haushinsa. Kaga ko ai jidali ya same ka, jidali ya same ka. Eh, kuma kana zaune kawai kana sukan shi, can sai ka gan shi da wata sabuwar mota. Eh, to wai a ina yake samun kuɗi? A ina yake samun kuɗi? Ka je ka binciko. Eh, to da makirci da hasada haka suke. Ka lura duk wanda baka son sa a ranka, ka tuna yadda kake nan na kan bakin ciki a kansa. Ko sunansa ka ji ka ji ba daɗi, in an yabe shi ka ji ba daɗi, in yayi abun kirki ka ji ba daɗi. To ai wannan masifar ma kaɗai ai ta ishe ka ma yawo. Ko a ce ba hisabi, Ai wannan bakin cikin da kake shin ya ishe ka hisabi. Eh, ka san yanzu yadda muke zaune ɗin nan haka, akwai wanda ko ɗaga hannu yayi zai yi tambaya, akwai wanda baya so. Eh, baya so ya ji yayi magana. Eh, abin da ya faru kenan da mutanen Taluta.
Na'am.
Tun da aka sa musu jagora wadda ba su so, su fito ta nan, su kauce ta nan, ƙarshe aka suka yi ta mutuwa har nan.
Subhanallah.
To duk lokacin da ka ji wani baka son sa, to ka kiyayi jarrabawar da za ta taso maka a kansa. Zai iya yiwuwa rana tsaka sai ka ji an ce ai an bashi mai angon. Kaga an haɗa ka da aiki. To ka kiyaye kowane irin makirci, ka kiyaye kowane irin makirci, ka zauna da ƴan uwanka musulmai lafiya. La ta hasadu wa la ta bagadu wa la ta dabaru wa la ta najishu wa kunu ibadallahi ikwana. Al muslim akul muslim. Duk inda kaga musulmi ka ji dan uwanka, in yayi ba daidai ba, ba daidai ba ne. In za ka gyara mishi, ka gyara mishi. Idan abu ne da ya kamata a yi bayani, a yi bayani, amma musulmi dan uwanka. Wa makru ulaika huwa yabur. Allah ce makircin irin waɗannan shine yake lalacewa, ma'ana makirci ne da bai da tasiri. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Wallahu khalaqakum min turabin. Allah shine ya halicce ku daga turbaya. Halitta daga turbaya shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mun yi bayani a baya. Thumma min nutfatin, sannan Allah sai ya ci gaba da halittar ku zurriyarsa daga digon maniyi. Thumma ja'alakum azwaja, Allah sai ya sanya ku kuma maza da mata.
Allahu Akbar.
Maza da mata. Wa ma tahmilu min untha, Allah ya ce ba wata mace da za ta ɗauki juna biyu, wala ta ba'u, ko ta haife abin da ke cikinta, illa bi ilmihi. Allah ce face da ilimin Allah. Lokacin da ta ɗauki juna biyu, Allah ya san abin da ta ɗauka. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, taqdimu ma haqquhu ta'khir. Allah shi kadai ya san yaushe za a yi tashin alkiyama. Mala'ikan da zai busa kahon da za a yi tashin duniya, shi ma bai san yaushe zai hura ba.
La ilaha illallah.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah a wajensa ne kadai ilimin alkiyama, tashin duniya yake. Wa yunazzilu al-gaisa, kuma Allah shi kadai ke saukar da ruwan sama, kuma shi ke da ilimi game da saukar ruwan sama. Ba wai a yi focusing a za a yi ko ba da a yi ba, a in za a yi lita nawa za a zuba.
Allah.
Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Baka ji mutanenmu suna cewa an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba? A ƙarya ne. Allah ya ce muna duba gwargwadon abin da zai amfane ku ne a saki. In an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, ai kowa ya tashi aiki. Allah ya ce mukan saukar da ruwa ne bi kadar, ai bi kadril maslaha, gwargwadon abin da zai amfane ku. Sannan ruwan yau in an yi abinci, lita nawa za a zubar? Allah kaɗai ya sani. Ruwan da zai zuba, lita nawa zai shige cikin ƙasa, lita nawa za a tare a yi girki da shi, lita nawa za a tare a yi wanki, a yi wanke-wanke da shi. Allah da shi ya sani. Wa ya'lamu ma fil arham. Sannan Allah shine ya san abin da ke cikin mahaifa. Ba wai ana maganar namiji ne ko mace ba, namiji ko mace ko likitoci ba su gano ba. Ai mala'ikan da Allah ya wakilta wa a cikin, a wani asibiti za a haife shi? A gida ne ko a asibiti? A ina zai yi primary school ɗinsa? A ina zai yi islamiyya? A ina zai yi secondary school ɗinsa? Zai je jami'a ko ba zai je jami'a ba? Ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa? Ma'aikacin gwamnati ne ko mai wa'azi ne? Matansa nawa? ‘Ya'ya nawa zai haifa? Maza nawa, mata nawa? Allah ya yi wannan bayanin. Allah ya ce to shi ya sani. Shi ne Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad.
وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Wa kullu shay'in indahu bi miqdar.
شيء عنده بمقدار.
Alimul ghaibi wash shahadati al-kabir
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikinta. Yaron zai amfani ka, ba zai amfani ka ba, za ka mutu ka bar shi ba ka more shi ba. ‘Ya'ya nawa zai haifa, arzikinsa, wadatarsa, wa ma tagidul arhamu, abin da mahaifa za ta tauye ta hanyar barin cikin, wa ma tagidul arham, ko za a haife shi ba da cikakken halitta ba, wa ma tagidul arham, ko za a haife shi ba lafiyayye ba. Allah ya ce duka na sani. Wa ma tazdad, da abin da za ta haɓakar da shi a haife shi lafiyayye. Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wa ma tahmilu min untha. Allah ya ce ba wata mace da za ta ɗauki juna biyu wala ta ko ta haihu illa bi ilmihi, face da iliminsa. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, kuma ba wadda za a tsawaita rayuwarsa, wala yunqasu min umrihi, kuma ba wadda za a rage rayuwarsa illa fi kitab. Allah ce face na cikin Lauhul Mahfuz.
Allah.
Wa ma yu'ammaru min mu'ammar, wani sai ya haura shekara 100 a duniya. Wala yunqasu min umrihi, wani idan ya faɗo duniyar zai numfasa, amma ba zai wuce minti 10 ba, shi kuma nashi ta ajalinsa ya kare. San lissafi. Wani kuma a yi ta yi da shi, a yi ta yi da shi. Lokacin da aka haifi maman kamar shi ya sani, kuma ga shi nan kuna tare da shi. Haka ne. To duka Allah na nuna maka allantakansa shine Allah. Ai ba wanda ya isa ya shiga wannan sifar in ba Allah ba. Annabawa da su iya zama haka? Shi yasa ya cancanta shi kadai da bauta, domin shi kadai ne mai wannan ikon, shi kadai ne mai wannan ikon. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab, inna dhalika ala Allah yasir. Allah ya hakan kuma mai sauƙi ne a gun Allah. Allah ya samu dace. Ya jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shi addinin.
Musulunci addini ne da aka gina shi akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta da kuma ƙudurcewa da yarda da shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Saboda haka idan ana maganar musulunci, ana magana ne na waɗansu abubuwa guda biyu. Abu na farko, ka yarda ka ƙudurce a ranka, ka shaida cewa ba a bauta ma kowa sai Allah. Allah shi kaɗai shi ne abin bauta. Babu wani annabi ko mala'ika ko manzo da ake bauta mishi. Babu wani mutum nagari komin nagartarsa da ake bauta mai sai Allah. Na biyu, ka shaida, ka yarda, ka ƙudurce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah kuma bawa ne na Allah. Allah shi ya aiko cikamakin annabawa, shi ne manzo na ƙarshe domin shiryar da mutane zuwa ga shiryar Allah. Wannan shine ma'anan kalmar shahada. Ka fahimta? Sai ka ce ashhadu.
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 Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Da waɗannan kalmomi da ka ambata da shi kowane musulmi ya zama musulmi. Ba wani musulmi da za ka haɗu da shi, duk girmansa, duk kasawarsa, a ce ya fi ka a cikin musulunci. Saboda haka ɗaya kake da kowane musulmi. Suna, wani suna da kake amfani da shi? Yusuf. Wannan sunan yanzu kake buƙata. Yawwa, sunan ya yi. Sunan ka Yusuf, Allah ya maka albarka. Allah ya tabbatar da zuciyarka a musulunci. Allah ya tabbatar da digadiganka. Allah kuma ya tabbatar da mu akan alkhairin duniya da lahira. Na'am, sai ɗaya ɗan uwa nan. To nemi waje ka zauna. Wannan evangelist ne. Musulunci, kamar yadda na ambata ma shi ɗaya ɗan uwa Malam Yusuf, abin da ke zamar da mutum musulmi shine shaidawa da ƙudurcewa da yarda babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Shaidawa, ƙudurcewa, yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Idan mutum ya yarda da waɗannan gaɓoɓi, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, ya zama musulmi. Wannan shine musulunci. Ka fahimta da kyau kuma ka amince da haka? Idan na ambata sai ka ambata a bayana. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu. Wa rasuluhu. Alhamdulillah. Sunanka?
Musa.
To kuma da sunanka zaka ci gaba da amfani. Sunan shi Musa, kuma zai ci gaba da amfani da sunansa. Abin da yake hakki a kanka, yadda ka tashi kai hidima wajen yada kiristanci, to hakki ne a kanka ka tashi kai aiki wajen yada addinin musulunci. Muna roƙon Allah ya tabbatar da kai akan digadiganka, Allah ya tabbatar da zuciyanka akan imani, Allah kuma ya tabbatar da kai akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya muku albarka. Alhamdulillah.